Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ana sa ran Manchester City da West Ham su yi ƙoƙarin sayen matashin ɗan bayan Chelsea Ivan Maatsen mai shekara 21, wanda aka ce Barcelona ma na sha'awar ɗan wasan idan har ɗan wasan na Holland bai sabunta zamansa a Old Trafford ba. Ana sa ran Jose Mourinho ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma idan wa'adin aikinsa ya ƙare a ƙarshen kakar nan, kasancewar babu shirin tattaunawa tsawaita aikinsa a aikin kocin. Shi kuwa tsohon kocin da Chelsea, Tottenham, Antonio Conte, wanda ya yi watsi da tayin zama kocin ƙasar Saudiya, ya ce yana son wata rana ya zama mai horar da Roma ko Napoli. Manchester United na son sayan matashin ɗan bayan Crystal Palace da Ingila Marc Guehi mai shekara 23, wanda kuma ake alakanta shi da ƙungiyoyin Premier da dama. Mai yiwuwa attajirin nan mai harkar banki a ƙasar Qatar, Sheikh Jassim bin Alhamid Al Thani, ya karkata wajen siyan Tottenham bayan da ya janye daga shirin siyan Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ci gaba da sa ido kan ɗan wasan tsakiya na Denmark Pierre Emile, wanda Tottenham ta yi wa farashin fam miliyan 30, wanda kuma Atletico Madrid ma take son shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na duba yiwuwar gabatarwa Leon Bailey sabon kwantiragi, kasancewar kwantiragin matashin ɗan wasan na gaba na gefe ɗan Jamaica zai ƙare a watan Yuni ta shekarar 2025. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na da ƙwarin gwiwa cimma sabuwar yarjejeniya da ɗan bayanta Ben White ɗan Ingila, wanda yake jin daɗin zama a ƙungiyar. Ita ma Everton na son matashin ɗan gaba na gefe na ƙungiyar Corinthians ta Brazil, Wesley Gassova da shekara 18, amma kuma za su fuskanci gogayya daga wasu ƙungiyoyi. Matashin ɗan bayan Jamus Malik Thiaw da shekara 22 yana son ci gaba da zama a AC Milan duk da sha'awar da Real Madrid ke yi da kuma West Ham suke yi masa. Borussia Mönchengladbach za ta tsawaita kwantiragin matashin ɗan wasanta na tsakiya Manu Kone ɗan Faransa mai shekara 21 da ƙarin shekara ɗaya domin ya kai shekarar 2026. Matashin ɗan wasan tsakiya Romeo Lavia na Belgium mai shekara 19, wanda har yanzu bai fara takawa Chelsea leda ba tun bayan da ta saye shi daga Southampton a kaka, zai sake zaman jira har zuwa watan Nuwamba kafin ya fara wasa saboda raunin da ya ji a lokacin atisaye. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta sanar a ranar Litinin cewa ɗan wasa Victor Osimhen ya ji rauni lokacin da yake buga wa ƙasarsa ta Najeriya wasan sada zumunta da Saudiya a ranar Juma'a. Ɗan wasan mai shekara 24 ya ji rauni a karawar da Super Eagles ta yi ta tashi 2-2 da Saudiya a Portugal. Ko da yake Napoli bata fayyace ranar da zai kammala jinya ba har ya koma buga mata ƙwallo, amma ana cewar zai yi mako 4 zuwa 5 yana jinya. Hakan na nufin Victor Osimhen ba zai buga wa Napoli wasan da za ta ziyarci Hellas Verona ba a ranar Asabar a gasar Serie A da kuma wasan Champions League, wato gasar zakarin Turai, tsakaninta da Union Berlin a ranar 24 ga watan Oktoba. Haka kuma ɗan wasan tawagar Najeriya ba zai yi wa Napoli wasan Serie A ba da za ta kece reni da AC Milan a ranar 28 ga watan. Napoli tana mataki na biyar a teburin Serie A, yayin da Victor Osimhen ke kan gaba da yawan cin ƙwallaye da a fara kakar nan ta bana, inda yake da ƙwallo shida a raga. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Daniel Levy, ya bayyana cewa akwai damar sake dawo da Harry Kane mai shekara 30 ƙungiyar a cikin sharaɗin yarjejeniyar sayar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a duk lokacin da ya yanke shawarar barin ƙungiyar. Babu mamaki Harry Kane ya yi zaman jira har zuwa wata kakar domin komawa Manchester United daga Tottenham idan ya samu tabbacin buƙatarsa a Old Trafford. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gabatar da tayin fam miliyan 60 kan Harry Kane kafin kaftin ɗin na Ingila ya koma Bayern Munich a wannan kakar, yayin da Paris Saint-Germain ita ma ta gabatar mata da nata tayin. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Thomas Frank, ya ce zai duba yiwuwar sayar da Ivan Toney mai shekara 27 a watan Janairu idan ya samu tayi mai tsoka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea da Tottenham duk sun nuna sha'awarsu a kan Ivan Toney, wanda Brighton ke shirin yi masa farashi har na fam miliyan 60 ga duk mai buƙatarsa.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.